Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwarmu da ku a wannan hira ta musamman da wannan babban bako daga nahiyar Afirka, ɗaya daga cikin shugabanni 40 da wani abu da suka zo nan Washington domin halartar babban taron haɗin gwiwa tsakanin Amurka da ƙasashenmu na Afirka. Ina mai farin cikin tarban shugaban jamhuriyar Nijar, Alhaji Muhammad Bazoum, a wannan ɗaki na. Ranka daɗe, barka da zuwa, Excellency.
Yawwa, barka ka.
Kun zo lafiya?
Lahiya lau.
To, sannu da zuwa. Muna da abubuwa da yawa da za mu tattauna, bari mu yi sauri mu fara. Mu fara da wannan taron da kuka zo. Me amfanin wannan taro a wurin ƙasashenmu na Afirka?
To, amfanin shi shine mu samu dama mu tattauna da magabatan wannan ƙasan, musamman shugabanta Joe Biden. Amerika, kamar yadda ka sani, babbar ƙasa ce mai mahi girman arziki a duniya, kuma mai taka babbar rawa a fannin zamantakewa tsakanin ƙasa da ƙasa, wata cewa da diplomasiya. Wannan yanzu ta kasance kamar al'ada tsakanin Afirka da waɗansu ƙasashe masu hannu da shuni na lokaci zuwa lokaci a samu a sadu haka don a san irin matakan da ya kamata a ɗauka don a ƙarfafa alaƙa tsakanin nahiyar Afirka da waɗannan ƙasashe.
Me Nijar take fata samu daga
Abin da muke fatan samu mu Amerika, ta ƙara ba ma ƙasashen mu tallafi a tsakanin cikin hulɗa tsakaninta da kowace ƙasar Afirka, kuma musamman da Nijar. Kuma banda wannan, Amerika babbar ƙasa ce, muna zancen sauyin yanayi, kuma akwai wani batu da ake zance a kai na a yi amfani da power.
Ok, na makamashi.
Makamashi, yawa makamashi. Wannan batun ya kamata Amerika ta shurare mu cewa muka yi mu muna so a samu salon da mu iya amfani da wannan makamashin cikin an kawo rangwame. Saboda in aka bar mu aka ce mu da kanmu haka yadda muke mu sayi kaya na makamashi na renewable, ba mu da irin wannan kuɗin. Sai an haɗa gwiwa tsakanin ƙasashe masu hannu da shuni da kamfanoni manya nasu, kuma da bank, International Bank na Development. In aka haɗa gwiwa aka yi farashi, shi kaɗai yake iya ba mu damar mu sayi kayan da za mu yi amfani da su don mu hidda wannan makamashin.
Da yake ana magana kasuwanci, wannan taro ana yin shi ƙarƙashin harkokin kasuwanci. Akwai kasuwanci tsakanin Nijar da Amerika yanzu?
Ba ta da girma, kasuwanci tsakaninmu da Amerika ba ta da girma.
Kamar waɗanne irin abubuwa Amerika take kaiwa ko take nema daga Nijar a yanzu?
Abun aikin hannu ne kaɗai muke iya mu kawo na Amerika, na fasaha, ban da shi.
To ita tana kai wani abu a can?
Ita tana iya kai kaya da yawa mana, tunda tana sana'a injina da yawa. Akwai duk abun da ya kasance inji, ana iya kai shi daga nan can kuma ana sarrafa shi.
Nijar tana fama da, kamar sauran ƙasashen Afirka, tana fama da matsalolin tattalin arziki, sha'anin ilimi, talauci da sauransu, sannan kuma ga yaƙi da ta'addanci da take fama. Kuna da wata alaƙa musamman ta fannin yaƙi da ta'addanci da ita Amurka?
Ƙwarai ko, muna da alaƙa ta musamman. Amerika suna ba ma sojan mu foro, kuma irin foro da suke ba da mai inganci ne. Abin da muke ce ma force special shine suke ba ma foro, kuma sanin kowa ne force special da Amerika suka ba su foro sun ƙure cikin aikinsu, kuma suna ba mu kayan aiki. Wato na taɓa zuwa Dirku, na gan kayan da sojawanmu suke da shi, in ka duba baka tsammanin kana Nijar. Lalle suna tallafa Daga Amerika suka zo, kuma suna tallafa mu
mu. Daga Amerika suka zo. Wannan kyauta ne ko kun siya ne?
A kyauta ne, kyauta ne, kuma suna ba mu kyauta blindé. Yanzu haka muna da blindé kusan 40 da suka ba mu, wanda kuɗinsu ya kai miliyan 11 na dollars.
An ce shugaba Biden a wurin taron nan naku zai nemi ƙasashen Afirka dukkan su 50 da wani abu su zo su shiga cikin G20, ƙungiyar G20 ta ƙasashen duniya, domin kamar Amurka na ganin ta haka za ta fi samun ba da tallafi. Me ra'ayinka game da wannan shawara?
Ba duka ƙasashen mu ba za su shiga G20, amma A'a, babu wata ƙasa da za ta shiga.
Niger za ta shiga?
Dama South Africa tana cikin G20. Shawarar da shi ya kawo ita ce nan ƙungiya tamu ta haɗin gwiwar Afirka, cewa da Union African, ita ce za ta wakilce mu duka gaba ɗaya nan gaba, banda South Africa wanda ta riga tana ciki.
Haka. To, maganar kasuwancin nan da muke, kasan China ta riga ta mamaye harkokin ƙasa. Me yasa China ta fi sauran ƙasashe samun nasarar haɗa dangantaka kasuwanci da ƙasashen Afirka fiye da ƙasashe irin wannan yammacin
Abu biyu ne suka sa. China tana da kamfanoni na ƙasa, mallakan ƙasa China ita da kanta. America ba ta da irin wannan kamfanonin. Na ɗaya. Na biyu kuma, kamfanoni na China ba sa tsoron Afirka, ba sa ɗari-ɗari su je Afirka, ba su da kallo irin da su kamfani na ƙasashen Turai suke da shi gare mu. Su wannan kamfanonin na ƙasashen Turai suna kallon Afirka kamar ƙasa ce inda akwai matsaloli da yawa, inda kuma ba a iya aje a yi haraka ta kasuwanci a ci nasara, alhali ko suna kuskure.
Amma Excellency, suna cewa China tana samun shiga Afirka ne don tana bin halayen 'yan Afirka na ba da cin hanci da rashawa da sauransu ta samu abin da take so. Ka yarda da haka?
Ban ni tsammanin wacce wannan ce babbar hujja. Abin da ni na sani shine kamfani na China, inda ana tsammanin akwai hatsari, suna zawa saboda suna so su mamaye ƙasa. Kasan da baya suke, wa'ancan sun rigaye su a da, amma yanzu da yake suna so su kai su cin musu, wato akwai haɗarin da su suke iya su tunkara, wa'anda wa'annan kuma ba sa yin shi.
Su 'yan China kenan.
'Yan China.
Mu yi maganar sojoji, maganar ta'addanci nan da ake karɓar da kai na sojojin Faransa na Barkhane ɗin nan. Na san ya jawo cece kuce da yawa, musamman ganin cewa akwai wasu ƙasashe kamar su Mali da Burkina Faso da ke ja in ja da irin wannan matsayi da amfani da irin wannan sojoji. Na san kwanan baya na ji kamar ka fara bayani game da a dalilin da ya sa ka karɓi irin wannan sojoji, amma baka ganin wannan yana nuna cewa Niger ta dogara ƙwarai akan Faransa kan abubuwan take so har da faɗa da ta'addanci?
Ito su 'yan Mali da suka ce ba sa son 'yan Faransa, sojin haya na Rasha suka je suka ɗauka suka kawo. In lalle su ba sa son soji na ƙasashen waje, bai kamata ba su je su nemi sojan haya. Sojan haya ba su da daraja, kuma su suke biya su. Mu sojawa na Turawa da suke ƙasan mu, ba mu ba su dala ko guda. Suke tallafa mu, suke kawo mu. Kuma muna da alaƙa tsakanin ƙasa da ƙasa, da Faransa da Amerika. Muna cikin yanayin da mu da kanmu ba mu iya mu kare kanmu. Mu kuma ba irin mutanen da za mu je mu hidda kuɗin Nijar mu ba da mu kawo sojan haya su yi aiki inda ya kamata mu mu yi shi. Kenan mun kawo sojawa kuma muna ma'amala da su, suna aikinsu. Kuma yau ka duba, mu da Mali ba ɗaya ba ne. Yau a Nijar, alhamdulillahi, mun riƙe ƙasanmu, mun riƙe mutuncinmu, mun kare ƙasanmu. Amma Mali, ƙasa ta kubce mata, tana hannun 'yan tawaye. Yau kashi 2 cikin 3 ba sa hannunta, hiye da haka ma ba sa hannunta. Baka ganin wannan a Nijar. Kenan bai kamata ba a kwatanta abin da ba su yi kama da juna ba.
Excellency, kafin ka zama shugaban kasa har ministan harkokin waje, ka san harkokin cece kuce din da ake game da Faransa da tasirin ta a ƙasashen da ta mallaka na a ƙasashen mu na Afirka irin su Niger. Me yasa ƙasashen da Faransa ta mallaka suke da wuya su zame kansu daga tasirin Faransa, daga mulkin mallakar Faransa? Al misali, a Niger, uranium ma da ake zara wajen kashi 33 kawai Niger take amfana da gare shi, sauran duk yana bin Faransa da sauransu. A ga abin da ke, me yasa ƙasashen Afirka suke da wuya su samu yancin kansu daga Faransa?
Uranium in muna so, kashi 100 cikin 100 mu za mu ɗauka. Ba mu da kuɗin ne. Ba mu da kuɗin ne. Haka nan ne, ba komai ba ne. Uranium na kasuwanci ne. Duk wanda ya so yau Ya zo ya ɗauki uranium ya haƙo ya saida.
In ma duka yake so.
In ma duka yake so. Yanzu haka kamfani biyu na Canada suka zo za su fara. Amma aikin uranium yana da wahala, yana buƙatan kuɗaɗe da yawa sai mai ƙarfi.
To amma bayan Iranian, sauran tasirin Faransa fa, kuɗi ma Faransa take buga musu waɗannan ƙasashen
Kuɗi ka kwatanta halin mu yau na kuɗin mu da muke tare da juna cikin Faransa fa, ka gwada shi da naira ko ka gwada shi da CD, wace ƙasa yau ta yi wadata cikin darajar kuɗinta? Naira fa da jiya kusa naira 600.
Bakwai ma 700 ma ga dala.
600 jika guda namu.
O, na Nijar.
Na Nijar yau ya koma, ina ji ko 1,200 shine 1,000 na Nijar. Ba a iya zargin mu wannan. Ai wannan yau mu ƙasashen nan namu, in ba don Faransa fa muna tare da juna, mu ƙasa bakwai muka riƙe ma juna kuma muka samu yarjejeniya, wanda abu ya ruhe mu asiri.
Kwanan baya taron da ƙasashen nan takwas da ke son amfani da kuɗin UEMOA ake ce mishi ne?
UEMOA.
Yawa, suka zaɓe ka a shugabancin wannan ƙungiya ɗin. Amma kafin su zaɓe ka nan da an taɓa magana za a yi kuɗin sai da yawo na eco. Sai gashi yanzu an zawo ana magana za a yi wannan sabon kuɗi ɗin. Me ya faru ne aka jingina maganar eco aka dawo ana magana
Amma muna cikin eco har yanzu, mu ƙasashe masu a'a, masu Faransa fa yau mu muna buƙata a yi eco.
masu
Najeriya ce har yanzu bata shirya ba, da su Ghana har yanzu su ba su shirya ba.
Ba son su bar kuɗin su.
Eh to, har yanzu suna ganin akwai matsaloli, amma mu a shirye muke. Ni yau amfani na, amfanin ƙasata ya zamanto muna da kuɗi guda da Najeriya. Wannan ne nake so. Wannan ne nake so kuma
za ba ku shirya da Najeriya ku biyu kaɗai ku yi kuɗin ku?
Kuɗin Najeriya yanzu haka mu ba mu cika yarda da policy, monetary policy ta Najeriya.
Me yasa?
Domin kana ganin faɗuwan naira. Mu 'yan Nijar mutanen ba su saba da wannan ba. Ba su saba ba. Ka waye gari ka iske kuɗin ka darajar shi ya rabu sau biyu. Ba mu saba da haka ba. Amma in muka tattauna kuma nan gaba dole mu haɗu mu yi kuɗi guda, mu duka ECOWAS. Mu duka ECOWAS zai zama kuɗin mu guda. Amma mu UEMOA a shirye muke mu je a yi eco.
To yaushe wannan sabon kuɗin ne UEMOA zai fito?
Ban sani ba, sai mun ƙara tattauna. Amma yau
an daɗe ana magana a yi kuɗi bai ɗaya ɗin na Afirka.
Mu a shirye muke. Mu UEMOA a shirye ba Nijar ba, har ƙasashen mu duka na UEMOA a shirye suke.
muke. In ka ce mu, kana nufin Nijar ko da A shirye suke. To me matsala? Najeriya ce kawai matsala?
Najeriya a zancen ƙarshe da muka yi, Najeriya ita ce take so a ɗan dakata har ta gani sarai.
Muna magana sai da yawo, da ba kun yi magana cewa za ku girka wata rundunar sojoji ta sai da yawo ba. Me ya faru ga batun? Ko da yake suna cewa wannan rundunar za a girka ta ne domin a hana juye-juyen mulki.
To a taron shugabannin ƙasa da ya gabata da yawa kana Abuja, an ɗauki wannan matakai. Wannan matakin na a girka runduna irin wannan wanda zai yi aiki na ya kare ƙasashe da ta'addanci kuma da juyin mulki.
Zai maye gurbin haɗin kan da kuke da shi na yaƙi da su sauran ƙasashen da kuke yaƙi tare da su zuwa yanzu ne? Ko wannan sabon ƙungiya ce
Ban sani ba tukuna, ba halarci wannan taron ba, amma abin da na sani irin wannan niyyar tana da kyakkyawa, sai dai tana da wuyan aiwatarwa.
Ina maganar mai da 'yan gudun hijira, da akwai 'yan gudun hijira da yawa a Tilaberi, Difa, daga Niger, daga Nigeria, Mali da sauransu. Na san kayan alkawarin da za ka yi ƙoƙari kamar da kowa ƙasarsu. Ina yake a kan wannan lamari?
To wannan komin son da muke mu mai da su, in kwanciyar hankali bai tabbata ba inda suka hito ba zai yiwu ba. Ƙasar Mali yau ba mu zancen mu mai da 'yan Mali can saboda al'amarin ya ƙara taɓarɓarewa. A ƙasar Najeriya kuma muna da program da muka yi da gwamnan Borno, Professor Babagana Zulum. Akwai ma mutanen Malam Fatori da aka maida, kuma kwanakin baya an samu matsala, su ma sun dawo nan Bosso. Amma muna bisa wannan ra'ayin nan namu. Shi gwamna ne mai aiki, yana da ƙoƙari ƙwarai, kuma shi ya san amfanin komowan jama'a a fannin tattalin arziki har ma da a fannin tsaro. Insha Allah har yanzu ba mu cimma gurin nan namu ba.
Amma za mu ci gaba da ƙoƙari domin hakan ya tabbata.
Da mun taɓa magana uranium, kwanan baya ƙarin da aka yi farashin man gas ya jawo matsaloli, ƙarancin kaya da sauransu, kuma sannan mutanen Agadez su ma sun jima suna kuka game da cewa tun da aka fara haƙa uranium shekaru 40 da suka wuce ba su samu amfani da yawa ba, sai dai su samu ma guba da suke ta shaƙa da sauransu. Kana labarin koke-koken mutanen Agadez kan wannan?
Ina da wannan labarin, amma ka san 'yan ƙungiyar farar hula suke irin wannan magana. An yi Tana da ƙamshin gaskiya, amma ba gaskiya ba ce gaba ɗaya.
Amma ba gaskiya ba ce?
Duk inda ka ga ana haƙo ma'adanai a duniya, baka taɓa jin mutanen da suke ƙasa sun ce mu mun yi wadata sakamakon haƙo ma'adanai da ake samu. Amma ba a iya a ce ƙasar Agadez ba ta ci moriyan haƙan uranium a wannan ƙasa. Yanzu haka abin da muke ba ma mairie na wannan ƙasa na kuɗi ya sa sun kasance daban da sauran mairie na Niger.
An ce musamman tun
Banda irin abin da aka yi.
An ce musamman tun lokacin da aka rufe kamfanin Faransa nan, ko Cominak ake kiran shi, mutane sun rasa aikin yi da yawa.
Eh, tun da an rufe abin nan. Tun da an rufe kamfani.
To, batun cin hanci yana ɗaya daga cikin manya-manyan alƙawuran ka na kamfen. A ina ake wajen yaƙar cin hanci da rashawa? Mutane cewa har yanzu akwai cin hanci kamar yadda ake shi a makwabtan ƙasashen, makwabtan da ke makwabta da kai. Ina ake yanzu a ƙoƙarin da kake na yaƙar wannan aƙida ta cin hanci da rashawa?
Ai ba ni iya ce maka cin hanci ya ƙare a ƙasar Nijar. Amma babu shakka an samu sauƙi, kuma muna yin nazari domin mu samu salo hiye mai ƙwari na mu yaƙi cin hanci.
Amma Excellency, tun da ka zo akwai wanda ka kama da batun cin hanci da rashawa a Nijar?
Na kama Na kama minister guda, na kama 'yan kasuwa, na kama masu manyan aiki na Trésor.
Mutane?
Muna da kamar mutum 30 wanda muka kama sakamakon irin aika-aikan da suka aka iske su da su.
Amma an ce wasu daga cikin jam'iyyun da kake alaka da su irin su MNSD duk suna turje maka a ƙoƙarin da kake nan ka yaƙi cin hanci. Kana samun ƙalubale daga wurin jam'iyyun adawa?
Wannan ba haka nan ne ba. Kurum yanzu abin da za ni ce maka, abin da za ni ga maka shine a samu mu ido insha Allah, na ce ma HALCIA su ci gaba da ƙoƙari, kuma suna yi, kuma za mu ci gaba da kama mutane masu cin hanci.
To ina ka kuma yi alkawarin cewa bayan shekara ɗaya za ka yi garan bawul ga gwamnatinka. Sai yaushe za a yi garan bawul ɗin?
A ban taɓa yin wannan maganan Ban taɓa yi ba.
Ba kai wannan alkawari ba? To kana da niyyar yin wani canji nan gaba?
Ban sani ba wallahi.
Babu shi? Dole in tambaye ka wannan tun da wanda ka gada ya sauka, mutane na ganin cewa har yanzu akwai hannun Muhammadu Issoufou cikin harkokin gwamnati, kamar yana da tasiri, yana sa a yi abubuwa, a yi naɗe-naɗe da sauransu a cikin gwamnati.
Ka san maƙiyayenmu suna baƙin ciki da ba mu samu matsala tsakaninmu da Muhammadu Yusufu. Kuma shi suke wai in suka irin wannan maganganun ko za su ɓata tsakaninmu.
Sun ce ma akwai jam'iyyar mata tarayya ta rabu gida biyu, kana riƙe da ɗaya, yana riƙe da ɗaya.
Wannan duk fatar su ce suke za su gani, za mu je kongire.
Ba gaskiya ba ne. Amma suna nuna misalin kana da ɗansa ministan mai. Ɗansa ne wannan ko Mamman Sani ko?
Eh.
To.
Don me haram ne ba a ya naɗa shi? Na naɗa shi don ya ƙure, ba don yana ɗan Isufu ba.
Don gwaninta sa.
Don gwanintansa kuma don yana ɗan Isufu. Duka wannan ba haramu ba ne, duka halal ne, kuma na yi shi, ni nike da incin wannan. Kuma babu wanda zai hana ni in yi abin da nike gani ya dace.
Abu na kusan ƙarshe da zan tambaka shine batun mata da matasa. Ina jin tsarin mulkin Nijar ya ce a keɓance kashi 25% na mukamai na wanda ake zaɓe wa mata. Amma yanzu haka sannan da kashi 30 na wanda za ka naɗa. Amma yanzu magana da ake mata 50 ne kawai a cikin majalisar dokoki, sannan ministoci mata 5. Wannan bai karya dokan ƙasa ba?
Zancen zaɓe, matan da suke yawa sun yi abin da doka ta tanada. Kenan nan ba mu saba ba.
Oh, ya fi? Ya fi?
Ya yi ƙwarai ko.
Amma, 50.
Muna da mata 50. Muna da député 179. Ɗari da ya wuce ƙwarai ko.
To har ya wuce abin da doka ma ta ce. To amma a ministoci fa?
A ministoci ba mu kai ba.
Za a kai?
Za mu yi ƙoƙarin mu kai insha Allah.
Excellency, za ka sake neman wa'adi na biyu?
Tun yanzu kana so mu irin wannan zancen?
Kwarai.
Ka san duk mai tsoron Allah bai ya irin wannan magana. Ni ko mai tsoron Allah.
Me yasa, Excellency? Me yasa? Saboda an ce za a yi taro na zaɓen shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya. In an yi wannan tun yanzu, ba a ganin wannan zai kawo cikas ga ƙoƙarin neman wa'adi na biyu?
Ba bai kawo kowane cikas. Ran da muka tashi jam'iyyar mu ta zaɓi mutumin da ya dace don ya ɗauki tutarta, kuma a je a tunkari 'yan Nijar don su zaɓi ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya.
To, da an ce damana ta yi kyau bana, alhamdulillah, a Nijar, amma mutane na tsoron cewa ba kullum take kyau ba. Wani tanadi kake na tanadin abinci don ran da ta ɓaci?
Akwai tsarinmu na kowace shekara da an samu cimaka ko ba a samu ba, mu saya mu adana don wani lokaci na matsuwa ya zo mu hiddata. Da akwai aikin da muke yi, muna raba ɗan kaɗan ciki kuma muna sai da rahusa. Sauran matakin da ni na ɗauka, nan gaba ba za a yi wannan raban ba, saboda mun gane cewa mutane da yawa suke rubda ciki da wannan. Sai inda akwai humanitarian situation muna yi mu kai mu raba, amma sauran za mu sai da rahusa insha Allah.
Baka da wani fargaba cewa watakila ba za a fuskanci matsalar fari da
A bana ba za insha Allah za mu keɓe da yawa na mu'adana ce maka, kuma mun san da alhamdulillah mutane sun samu amfani da yawa. Ba shekara ce mai tada mu hankali ba ce wannan shekara.
A ƙarshe, Excellency, kowa ya san ka da ƙoƙarin inganta ilimin mata ko 'yan mata. Ka samu nasara wajen cimma wannan buri kuwa?
Ba a samun nasara bayan shekara guda kaɗai ana mulki, amma abin da ya kamata ka sani, da mu da arewacin Najeriya muna da babban matsala ta yawantakewan haihuwa. Wannan ita ce Ummul ba'isa talauci da muke fama da shi. Sai ka ga mutum guda yana da 'ya'ya 20, yana da 'ya'ya 30. Amma duba ka gani a ƙasashen duniya na Laraba yanzu, Arabi Saudit ita ce inda akwai Makka, inda akwai gida na Allah. To waɗannan mutanen da su ne Laraba, su ne aka yi a ƙasar su addini. Yau average ɗin yawantakewan yara bai kai uku ba, biyu ne da rabi. Kowace family tana da 'ya'ya biyu da rabi, ko a ce ma uku. Hakanan ne duk ƙasashen Laraba, duk ƙasashen Musulmi. Amma mu a iyali, a gida guda za ka iske 'ya'ya sun kai 10, su kai 20, su kai 30. To wannan shi ne mafarin talauci. Kuma abin da ya sa haka, mutane ba su da ilimi, ba mu yi karatu ba. Karatu shi yake sa mutum ya gane cewa yara in suka yi yawa mutum zai yi talauci. Yanzu duba high class ɗinmu, kamar jami'ai na ƙasa, ministrori ko manyan soji ko manyan ma'aikata, ka shiga gidajensu ba ka iske wani wanda yake da 'ya'ya 30.
Gaskiya.
Alhali su ne masu kuɗi.
Ko shi yasa kwanan baya ka ja kunnen ministocin ka kada su yi aure?
Eh, shi ne nace musu kar su ƙara aure.
Sun saurari wannan gargaɗin naka, ba wanda ya ƙara aure tun da kai magana?
Wanda ya ƙara aure kore shi nake kenan, ba za su iya ba.
Ai da muka ji wannan muka ce shin shugaba da gaske yake dai koko dai?
A da gaskiya nake, duk ministan da ya ɗauke.
Amma gaskiya ne duk ministan ka yanzu bai isa ya aure ba?
A ƙwarai ko, wanda ya ƙara mai mata da yawa na ƙyale shi, amma wanda yake so ya ƙara ina kore shi.
Excellency, mun gode ƙwarai. Jama'a, kun saurari shugaba Muhammad Bazoum, shugaban jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka wanda suka zo nan Washington domin halartar wannan babban taro na ƙasashen Afirka da Amurka ta gayyato domin a yi a nan.
To sannu.
Excellency, mun gode ƙwarai da gaske.
To sannu, madalla.
To madalla, merci beaucoup.